بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله، ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan makaranta ta Daru Nisa'in Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ke nan masallacin Juma'a da Sultan Ibrahim Dasuki rahimahullah, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Yau muna rana ta huɗu a cikin watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na 1443. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai, wallahul musta'an. Kafin shiga tafsiri, za mu ci gaba da karanta littafin muna Sujudu Sahawi, wanda yau za mu tashi shafi na 16, ko mu ce shafi na 17 insha Allahu, tambaya ta takwas. Maddalilu ala man salla khamsa raka'atin fa yasjudu sadataini ba'da ma sallama? A karatun jiya an yi bayani wanda ya yi ƙari a cikin sallarsa, ya ƙara raka'a ta biyar, zai yi ba'adiyya. Yau kuma za a faɗa mana dalilin da yasa zai yi ba'adiyya ɗin. Maddalilu ala man salla khamsa raka'atin, me hujja, me dalili cewa duk wanda ya yi sallah raka'a biyar, fayasjudu sajadataini, zai yi sujada guda biyu, ba'da ma sallama, bayan ya sallame sallarsa? Ina dalili? Tunda addini ba ra'ayi ba ne, ba ganin ya kamata ba ne.
Nassi ne daga Allah ko daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Jawab: dalilu zalika, dalilin da yasa wanda ya raka'a biyar zai yi ba'adiyya, hadisi Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu an, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare yadda gare sa, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallam, lalle annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sallar zuhura, ya sallaci sallar az-zuhur, khamsan, yayi raka'a biyar bisa kuskure. Fakila lahu, sai aka ce da manzo sallallahu alaihi wasallam, azida fi salati, shin an samu ƙari ne a sallah ta koma raka'a biyar? Faƙala, sai annabi ya ce, wa ma zaka, me ke faruwa ne? Qalu, sai suka ce, sallaita khamsan ya rasulullahi, kayi raka'a biyar ne, kayi sallah raka'a biyar ne. Fasajada sajadataini, sai annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sujaddai guda biyu, ba da ma sallama, bayan ya sallame sallarsa. Bayan da ya sallame sallah kawai sai ɗaya sujada guda biyu. Wa fi ruwayatin, a wata ruwaya, fasana rijlaihi, sai ya kafa 'yan yatsun kafarsa, dudduge yana kallon sama, faruttan kafa an kahe su ga ƙasa, shi an ma'anar fasana rijlaihi, sai ya kafa 'yan ƙafafuwansa. Wasta qabala alqiblata, ya fuskanci alƙibla. Fasajada sajada ta yi, yayi sujada guda biyu. Thumma sallama, sannan sai ya sallame sallah din. Wannan a jama'a sun kai wannan ruwaya ta wannan hadisi, hadisi ne ingantacce, hadisin da yake Imamul Bukhari ma ya fitar da shi, Muslim ma ya fitar da shi. Don haka ke ji hujja da dalilin da yasa idan kika yi sallah raka'a biyar, ba wata sabuwar sallah zaki kirkirowa ba, a'a, zabura za ki kawai. In ke sallame sallah sai ki yi sujada guda biyu. In ki yi sujada guda biyu sai ki sallame, ba magana a maimaita tahiya, don yanzu wannan hadisi bai ce an yi tahiya ba. Tambaya ta tara: hal assalamu qabla tamami salati min ziyadati? Shin idan mutum ya yi sallame sallarsa kafin ya kammala sallah, wannan sallama tana cikin ƙari ga sallah? Wa ma hukumu man fa'ala zalika muta'ammidan? To me hukuncin wanda ya aikata ƙara yin sallama a cikin sallah da gangan? Idan mutum yana sallah sai ya ƙara ya yi sallama ba wurin da ake sallama ba, shin yin wannan sallama za a ɗauke shi hukuncin an yi ƙari ga sallah ko ƙaƙa? Kuma me hukuncin wanda ya yi sallama da gangan tun sallah ta bata cika ba? Jawab: assalamu qabla tamami salati, yin sallama kahin sallah ta cika, min ziyadati, yana cikin ƙari, fi salati, a cikin sallah. Fa iza sallama musalli, idan mai sallah ya sallame sallarsa, qabla tamami salatihi, tun gabanin sallah ta bata cika ba, muta'ammidan, da gangan, baɗalar salatu, sallah ta lalace. Duk wanda tana cikin sallah sai ta yi sallame sallah tun sallah bata cika ba, to sallah ta lalace, sai dai a fara wata inda gangan ne. To amma ga hukunci na biyu: hal assalamu qabla tamami salati min ziyada? Shin yin sallama kafin a kammala sallah ana ɗauka ta cikin ƙari? Wa ma hukum man fa'ala zalika nasiyan? Me hukuncin wanda ya yi sallama da mantuwa a cikin sallah, walam yazkur, kuma bai tuna ba, illa ba da zamanin tawilin, sai da lokaci yayi tsawo, aw ba da zamanin kalilin, koko dai bayan ɗan lokaci kaɗan sai ya tuna ya yi sallama kuma ba wurin da ake sallama ba ne? Me hukuncinsa? Jawab: wa in kana nasiyan, idan da mantuwa ne mutum ya yi sallama, walam yadhkur, kuma bai tuna ya yi sallama ɗin ba, illa ba da zamanin tsawilin, sai da lokaci ya yi tsawo, to a adar salata min jadidin, ya sake sallah tun daga farkonta. Mutum sallah azur raka huɗu gare ta, da ya raka a biyu sai ɗaya sallame, kuma sai ki tashi ki shiga sha'aninki, baki tuna ba sai da an ka daɗe ki gane cewa ashe raka a biyu ta ki yi sallama fa ba huɗu ba. To nan babu wani gyaran sallah, sai ki faru wata tunda an daɗe.
Wa in zakara ba'da zamanin qalilin, amma idan mutum ya tuna ya yi sallama raka'a biyu misali, ba'da zamanin qalilin, bayan zamani ɗan kaɗan, kila bai wuce minti 1 ko 2 ba, sai ki tuna ce a ashe raka'a biyu ce ni sallama ba huɗu ba. Shine malai ce kada ƙiƙa ni kamar minti 2 wa thalasin ko minti 3, fa innahu yukmilu salatahu, to shi zai cika sallah sai ki zabura ki kawo raka'a biyu ɗin nan, sai mutum ya cika sallarsa. Wa yusallimu, sannan yayi tahiya ya sallame. Thumma yasjudu, sannan sai mutum ya koma yin sujada lissahawi ta rabkanuwa, ita ce sujada ba'adiyya. Wa yusallimu, kuma sai ya sallame sallah ba tare da ya maimaita karatun tahiya ba. Na'am. To kamar yadda kun ji tambaya din, an yi tambaya dangane da wanda ya yi sallama da mantuwa. Idan lokaci ɗan kusa ne, to sai ya kawo cikon sallarsa, ya zauna ya yi tahiya ya sallame, sannan ya yi sujada ba'adiyya. In ya yi ba'adiyya babu buƙatar sai ya sake maimaita karatun tahiya, sallamewa kawai zai yi da ya sujadai guda biyu. An gane wannan? A kuma ina ganin kila sai mu kwana a daidai wannan gaba, sai mu je cikin tafsiri insha Allah. Idan Ubangiji Allah ta'ala ya kai rayuwa, in mun ka dawo gobe sai mu dora. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na'am, ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Na'am, ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Za mu tashi aya ta 124 a cikin Suratul Baqara. Aya ta 104, wa idh ibtala Ibrahima rabbahu bi kalimatin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين.
Na'am. Yanzu kuma siyakin Alƙur'ani ya koma dangane da magana game da Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ya ce wa idhibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. Kuma ka tuna lokacin da Allah Ubangiji ya jarrabi Annabi Ibrahim da wasu kalmomi, lokacin da Ubangijinsa shi Ibrahim ya jarrabe shi da wasu kalmomi, fa'atammahunna, kuma ya cika su, wato ya ci jarabawa. Allah ya jarrabi Annabi Ibrahim, kuma Annabi Ibrahim ya ci jarabawa. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da Annabi Ibrahim, to tun da ka ci jarabawa, ni kuma zan saka shugaba, zan naɗa ka ka zama shugaba ga mutane. Qala wa min zuriyati. Da Ibrahim ya jira ɗin haka sai ya ce, ya Allah, ta da zuriyata, ko bayan na mutu zuriyata su yi ta zama shugabanni, su yi ta zama. Qala la yanalu ahadi zalimin. Haka ne ko? Sai Allah Ubangiji ya ce da Ibrahim, a'a, wato alkawali na bai zai shahi azzalumai kahirai ba. Cikin zuriyarka duk wanda ya zama kahiri ba zan bashi wannan ba. Malaman tafsiri sun yi maganganu game da waɗannan kalmomi da Allah ya jarrabi Annabi Ibrahim alaihi salam da su. A Sheikh Muhammad Salihul Uthaymin rahimahullahu ya ce wa asahu al-aqwal fiha, maganganun da suka fi inganci game da kalmomin da an ka jarrabi Annabi Ibrahim da su ya kuma ci jarabawa, to shine Ga abin da ya shahi wato umarnin da Allah ya yi masa na yanka ɗansa Ismail, kuma ya yi riko da wannan umarnin, Allah ya fanshi Ismail da rago ko da wata abin nan, abin yanka. Daga cikin kalmomin da Ubangiji ya jarrabi Annabi Ibrahim alaihi salam da su, akwai jarabawa da Allah ya yi masa lokacin da an ka hura wuta, kahirai suka hura wuta, suka aza shi ga majaujawa, suka halba shi cikin wutan nan. Kuma Ubangiji ya ce, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah ya ce, ya ke wuta, ke kasance sanyi, sanyin kuma salaman, sanyi mai aminci ga Ibrahim alaihi salam. Daga wannan yana daga cikin jarabawa da an kai ma Annabi Ibrahim, kuma ya ci jarabawa. Idan muka diba za mu gani cewa wannan aya da aka yi magana, Allah ya jarrabi Annabi Ibrahim alaihi salam da wasu kalmomi fa atammahunna, ya cika su da cin jarabawa. Za mu gani cewa akwai bayanai da malamai suke yi a ƙarƙashin wannan, kamar yadda Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa a Alƙur'ani, thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Wato Annabi Ibrahim alaihi salam ya zama shugaba, kuma Annabi Ibrahim shugaba ne har ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tunda Allah ya ce, thumma auhayna ilayka, sa'an nan mun yi wahayi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an ittabi' millata Ibrahim hanifa, cewa ka bi tafarkin Annabi Ibrahim mai karkacewa daga bata yana bin shari'a. Malamai sun tabbatar da wannan magana. Haka nan Allah Ubangiji subhanahu wata'ala yakan sanya wasu zama shugabanni na gari abin koyi, kuma yakan sanya wasu su zama shugabanni masu kira zuwa ga wuta. Tunda Allah ya ce, waja'alnahum a'immatan yad'una ila nar.
جعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wasu kuma mun sanya su shugabanni ne, yad'una ila nar, za su ɗora kiran mutane zuwa wuta, irin su Fir'auna kenan. Kuma wa yawmal qiyamati la yunsarun, kuma ranar gobe alƙiyama ba za a taimake su ba, saboda shugabanni ne masu jagoranci zuwa ga mutane su je wuta. Haka nan muna da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce, man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wuzruha wa wuzru man amila biha. Duk wanda ya fara yin wani abu mara kyau a cikin musulunci, to duk wanda ya yi koyi da shi a cikin aikata wannan abin laihi, to yana zunubinsa. Ga dai zunubin kai ka fara, sannan duk wanda ya yi koyi da kai a cikin wannan laihi kuma kana da zunubinsa. In an samu miliyan dubu so dubu sun yi koyi da kai, to duk sai an tattara zunubin su an loda ma mutum. Don haka ashe ƙirƙira wani abu cikin addini ba ƙaramin illa yake da shi ba. Haka nan idan mun ka diba za mu gani cewa wato da Annabi Ibrahim ya ce wa min zurriyati, ya Allah ka sa shugabanci a cikin zuriyata. Wato Ibrahim yana son ko bayan wucewarsa cikin zuriyarsa su zamo su ne shugabanni. To Allah Ubangiji ya yi magana dangane da wannan, amma abin da shi Ibrahim yake nuhi, yana nuhin cikin zuriya ta a samu shugabanni. Allah Ubangiji kuma ya ce la yalanu ahad zalimin, alƙawali na ba zai shahi waɗanda azzalumai ba. Wanda azzalumi Allah Ubangiji ba zai bashi wannan nasara ga shugabanci na ƙwarai ba.
Daga cikin fa'idar da za a samu a wannan aya, lalle Allah maɗaukin sarki ya jarrabi, wa ko mu ce Allah yakan jarrabi bayinsa, kamar yadda ya jarrabi Annabi Ibrahim da waɗannan kalmomi, kuma Annabi Ibrahim ya ci wannan jarabawa. Ba Annabi Ibrahim kaɗai ba, akwai mutane da dama da Ubangiji Allah yake jarraba su da wasu kalmomi a keɓance na shari'a, a kuma jarrabe su da waɗannan hukunce-hukunce da Allah ya jarrabe su. Kamar misali, a jarrabi mutum da rashin lafiya. Ai kun ga Annabi Ayuba alaihi salam, an jarrabe shi da rashin lafiya ko da wasu musibbu, ko a jarrabi mutum da dukiya, wannan jarabawa ce, ko a jarrabi mutum da iyali da abin da ya kama da irin wannan. To haka nan shi ma Annabi Ibrahim, Allah ya jarrabe shi da cewa ya yanka ɗansa, ya kuma riko da imtisali na umarnin Allah. Haka nan Allah Ubangiji ya jarrabe shi da za a kaɗa shi cikin wuta, kuma ya yi riko da wannan, kuma duk sai Allah ya taimake shi ya ci wannan jarrabawa. To abin da kissa take son ta nuna miki, ke ma cikin jarrabawa kike, ko za ki riƙe ki ci jarrabawar da Allah ya ɗora ki a kai, ko za ki kasa. Akwai jarabawa da idan Allah ya kawo ma mutum ita, ana buƙatar ya jure, ya yi hankuri da jarabawa ɗin, a yi ta taya haka. Akwai jarabawa da idan Allah ya kawo ma mutum ita, ba a buƙatar ya jure ya ci gaba da taya da ita a haka. Ana son ya yi abin da Bahaushe ke ce ma waiwaye adon tahiya, ya koma ya kalli shari'a ta Musulunci, yaya ta ce ya yi, sai ya riƙa ya irin wannan. Wannan shine cin jarabawa. Ya Allah, ka sa mu ci jarabawa da kake mana. Haka nan wannan kissa tana gwada mana falalar Annabi Ibrahim alaihi salam, tana gwada mana falalar Annabi Ibrahim alaihi salam, tunda har ubangijinsa ya jarrabe shi kuma aka jingina rabbuhu, wa idhibtala Ibrahima rabbuhu. Kaga an kai idafa Ubangiji zuwa ga magana ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan ya gwada yana da daraja da falala a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin fa'idar da muka samu a wannan, wato duk wanda Allah ya jarrabe shi kuma ya cika da wannan abin da Allah ya jarrabe shi da shi, to shikenan zai zama cikin shugabanni, tunda Allah ce inni ja'iluka linnasi imama, lalle ni zan sanya ka cikin jagorori. Haka nan daga cikin fa'idar da mun ka samu, ya kamata ga kowane mutum ya dinga yin addu'a ga zuriyarsa. Ki yi ma 'ya'yanki addu'a, har jikoki mana. Ki dinga yin addu'a ga 'ya'yanki da jikokinki. Wato daga cikin addu'ar da zaki, yana da kyau ki yi ma zuriyarki addu'a ta alkhairi, su zamo akan hanyar da Allah yake so, su zamo akan waɗanda Allah ya ɗaukake su, su zamo akan islah, su zamo akan gyararrun 'ya'ya, ba ɓata gari ba. Don ga Annabi Ibrahim, Allah ya ce masa inni ja'iluka linnasi imama, zan saka shugaba ga mutane. Ta ce qala wa min zurriyati, ya ce Allah, har da zuriya ta asa su shugabanni. Ke ga daga nan mun samu fa'idar yi ma zuriya addu'a. Ki yi ma 'ya'yanki da jikokinki addu'a, domin idan ɗanki ko jikanki ko jikanyarki ta yi albarka ga abin da Allah yake so yake yadda, ke ma za ki samu kamisho a lahira, za ki samu lada. Saboda ka addu'ar da kuke yi ma 'ya'yanku da jikokinku lada gare shi, kuma in sun ka kimtsu za ku samu sakamako. Baki sani ba, kila ma a dalilin wannan sai a ce jikan ki ce za ta ceton ki a lahira, ko jikanki ne zai cece ki a lahira. Daga cikin fa'ida da mun ka samu, mun fahimci cewa duk wanda azzalumi bai cancanci ya zama shugaba ba. Amma na ana magana az-zulmul akbar, zalunci wanda an na kahirci, don da Allah Ubangiji ya ce la yanalu ahadi zalimin, ni kam alƙawalina ba zai shafi waɗanda azzalumai kahirai ba, ba na ba su irin wannan. Daga cikin fa'idar da muka samu, wato zalunci yakan sauko ga iyali tun daga sama sai ya dararo har ƙasa.
Idan zalunci ya samu mutum, to wannan zaluncin yana gangarawa ga 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne da kaza da kaza, duk ai ta lalacewa. Ya kamata mu san da wannan. Shi yasa ana son mutum ya zan nagari, ki zan mace ta gari, ta yadda albarka za ta sauko gare ki da 'ya'yanki da jikokinki. Amma idan kika zama mace ɓata gari, to wannan zaman ki ɓata gari zai yi na so ya kai ga 'ya'ya da jikoki. Kuna iya gane haka idan kuka kalla a ƙasar Hausa, duk matar da ta yi yawon shashanci, ta yi karuwanci, ku kalla ku ga yadda rayuwarta take kasancewa, ku kalla ku ga yadda zuriyarta suke kasancewa. Abin ba kyau. Allah ya tsare mu. Sai Allah Ubangiji ya ce, wa iz ja'alna al-baita mathabatan linnas.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Ubangiji ya ci gaba da yi mana bayani game da Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah maɗaukin sarki ya ce, wa iz ja'alna al-baita mathabatan linnasi wa amna. Kuma ka tuna lokacin da muka sanya ɗakin Ka'aba ya zamo mathabatan linnas, matattaran mutane. Duk inda mutum yake a sassan duniya gaba ɗaya yana shauƙin shi ta wannan wuri na ɗakin Allah. In ya tahi, duk wanda ya sha baƙar wahala, in ya koma gida kuma yana shauƙin ya sake dawa. Shine masabatan linnas. Kowa yana gurin ya sake komawa, ko ka tahi, Allah ka sake mai da mu. Don haka wuri ne wanda Allah ya zaɓe shi da wannan daraja kuma da aminci. Inda ɗakin Allah yake wuri ne amintacce, duk wanda ya shiga wurin kuma ya zamo amintacce. Akwai aminci da natsuwa a wurin, domin a inda ɗakin Ka'aba yake a Makka, an haramta ko yuƙa ko adda ko takobi ko bindiga a riƙa. Shi yasa duk wanda ta zo Makka cikin ku, tun da rar ta shiga garin Makka har ta dawo Sokoto, bar taɓa ganin ɗan sanda da bindiga ba, bar taɓa ganin soja da bindiga ba, saboda Allah ya ce, wa id ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amna. Ku tun lokacin da mun ka sanya ɗakin Ka'aba ya zamo matattaran mutane, inda ake zuwa ana komawa, ana zuwa ana komawa, amna, kuma da aminci, wani bai jin tsoro, ko mai laihi ya zo wurin zai samu aminci sai in ya bar wurin. Ba wadda ta je Maka cikin ku ta gani wurin masallacin harami inda ɗakin Ka'aba yake ga ɗan sanda da bindiga ko soja da bindiga ko alama. Allah ya amintar da wurin, ba sai an riƙa makami ba, babu. Wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila. Kuma Allah ya ce mun riƙe alƙawali ga Annabi Ibrahim da ɗansa Isma'il, an ɗahira baitiya, cewa ku tsalkake ɗakina na Ka'aba, nan masallacin haramin nan ku tsabtace shi. Don me za ku yi haka? Litta'ifina, don masu yin ɗawafin ɗakin Allah, wal'akifina, don masu lizimta ga yin itikafi a wannan ɗakin, warrukai sujud, da masu ruku'i suna sujada suna ta yin sallah, to a tsalkake wannan ɗaki. Idan muka diba za mu gani a wannan aya Ubangiji Allah ya yi magana akan almusaba. Almusaba ana nuhin almarji, almarji wurin da ake komawa in an zo kuma a sake komawa. Allah ya ambaci inda ɗakin Ka'aba yake wuri ne wanda yake mutane na konkomawa zuwa gare shi. Yarji'una ilaihi min kulli aqtarid dunya, mutane na komawa zuwa inda ɗakin Ka'aba yake daga kowane ɓangare na duniya, kuma suna yin haka wato domin neman yadda Allah. Ko dai ya kasance suna komawa da hannayensu da ƙafafuwansu, Don su yi umra ko su yi aikin hajji. Shine ma'anar wato sun koma da hannayensu ko da ƙawahunsu, ko kuma sun koma da zukatansu. Ga ki a Sakkwato, amma zuciyarki na inda ɗakin Ka'aba. Za ki yin sallar duha, ke dubi alƙibla inda ɗakin Ka'aba ke ce Allahu Akbar, sai ki hararo ɗakin Allah garanki, shi na kika fuskanta yanzu kina sallah. Don haka Allah ya zaɓi wannan wuri da irin wannan matsayi. Ko kuma a'a, kina da kuɗin da zaki biya ki hau jirgi ki je ki aikin hajji ko ki je umra. Saboda haka Allah ya ambaci wannan wuri da wannan daraja. Abin da za mu iya fahimta a wannan aya, an yi maganar aminci a wurin ɗakin Allah. Wuri ne mai aminci. Ko mutum ya kashe mahaihiyarki, idan ki haɗu da shi wurin ɗakin Allah, ba abin da za ki iya masa, saboda Allah ya amintar da duk wanda ya zo wurin, sai dai in ya bar wurin duk abin da zai faru ya faru. Duk laihin da mutum ya yi, in ya zo inda ɗakin Ka'aba yake, Allah ya hana a kama shi a taɓa shi. Sai dai idan cikin aikin ɗawafi ne ko aikin hajji ko aikin umra, ya sa yuƙa ya caka ma wani, ko ya sa hannu aljihun wani ya kwashe kuɗinsa, ko ya kama wani ya kashe shi, to na shari'a ta ce a kama shi. Amma a Sokoto ya yi laihi, sai an ka ba a gane shi ba, ana biɗarsa, sai da an ka zo ana ɗawafin ɗakin Allah, sai an hagane, an ka ce a kai ga mugun nan da ya kashe wani, to ba a kama shi, ko hukumar Makka ba ta da ikon ta kama shi. Amma abin da musulunci ya ce, a yi mai tarko. Tarkon da za a yi mai shine za a gwada mu mutane a ce kada wanda ya mu'amala da wannan, gashi kowa kai ya mu'amala da shi, kada wanda ya saddan mai ko ruwa, a ƙyale shi ya yi ta zama cikin wurin. To ka a bashi abinci, ka a saida mai abinci. In yan matsu yan matsu, shi zai hito daga wurin. In ya hita zuwa, don da yunwa da kishi ba a iya jure musu, yana hita ya ba wurin can sai a kama shi, amma dai nan wurin ba a taɓa shi. Haka nan daga cikin fa'idar da mun ka samu, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wattakhizu min maqami Ibrahim musalla, kuma ku riƙi maqama Ibrahim wurin sallah. Maqama Ibrahim shine wani dutse da Annabi Ibrahim ya yi takawa lokacin da yake gina ɗakin Ka'aba da shi da Annabi Ismail. To da ya tsaya akan dutsen nan, Allah cikin ƙudurarsa sai dutsen nan ya yi kamar ke yi gumba, ya yi taushi, sai alamar ƙafafuwan Annabi Ibrahim alaihi salam suka bayyana ga dutse. Sai alamar ƙafafuwa na Annabi Ibrahim suka bayyana ga dutse, da 'yan yatsun ƙafa da dudduge duka sun ka fita, sawu gaba ɗai. To shine Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce sai kun ka riƙi wannan wurin wurin sallah. Sai zamana ana in an yi ɗawafi ana nafila raka'a biyu wadda ake kiranta raka'atai tawaf a nan wajen muqama Ibrahim. Mun samu wannan fa'ida. Hakanan wannan muqama Ibrahim ɗin akwai wasu biyu da ake badawa. Ana ɗaukar muqama Ibrahim a ɗauka cewa dukkan wurin ibada na aikin umra da hajji muqama Ibrahim ne, wurin tsayo Ibrahim ne, don Ibrahim shi ya yi aikin hajji na farko. Ibrahim alayhi salam ya yi aikin hajji, saboda haka duk inda ya je tun daga Makka har Mina, duka har Mina, har Arfa, har nan Makka, duk muqama Ibrahim ne. To bi ma'ana ana nuhin ku riƙi waɗannan wurare wuraren da kuke addu'a, ku riƙe waɗannan wurare wurin addu'a ku. An gane wannan ko? Fassara ta biyu shine wannan dai dutsen da muka fara magana farko, wanda asalinsa a liƙe da ɗakin Ka'aba yake. Daga baya Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya gurgusar da shi daga jikin ɗakin Ka'aba saboda masu ɗawafi su samu sauƙi daga tuntuɓe da shi, da kuma yadda ake cinkoson yin nafila wurinsa, sai aka ɗan jaye da shi daga jikin ɗakin Ka'aba ya ba da hili. Yanzu duk waɗanda suke ɗawafi Za su iya yin ɗawafi tsakaninsu da ɗaki da Maƙama Ibrahim, kuma za su iya yin ɗawafi tsakaninsu da ɗaki, su sa kuma Maƙama Ibrahim a cikin ɗawafinsu, duk ya halatta. An lura da wannan ko? Haka nan idan muka duba za mu gani cewa alƙawalin da Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya yi da Annabi Ibrahim, wannan wasiya ce Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ba Annabi Ibrahim dangane da a tsalkake, a tsabtace ɗakin Allah, shi da ɗansa Annabi Ismail alaihi salam. Allah ya riƙe wannan alƙawali gare su domin su yi wannan aiki na tsabtace ɗakin Allah. Ismail alaihi salam shi ne ɗan Annabi Ibrahim, kuma Annabi Ismail alaihi salam ana kira ne Abul Arab. Abul Arab, baban Larabawa, Annabi Ismail. Tunda tarihin Annabi Ismail, in kun hakalla za ka ga shi Annabi Ibrahim yana da yare ba Larabci ba. Mahaihiyar Annabi Ismail Hajaru tana da yare ba Larabci ba. Amma Annabi Ismail alaihi salam bai taɓa jin wani yare ba in ba Larabci ba. Balma yana ɗan laɓuɓu yana shan nono, Annabi Ibrahim ya kawo Hajaru tare da ɗanta a nan inda ɗakin Ka'aba yake ya aje, ba kowa, ƙunƙurmin daji a lokacin. Kuma duk wadda ta zo Makka ta kalli wadda Makka take cikin kwari, cikin rafi, aka aje ta a nan. Mutanen da suka fara zakkuwa suka zauna tare da ita a Malik ba su da wani yare sai Larabci. Hajaru ba ta iya, ba ta san Larabci ba, sai dai ta yi magana ta kurame da su, su yi magana ta kurame da ita. Da haka da haka har ta fara kama yaren Larabci. Ɗanta yana shan nono, ko da ya buɗe baki bai san wani yare ba sai Larabci. Ɗiyan Larabawan da su yake abin nan yake magana. Saboda haka mata ta farko Balaraba ce ya aura, mata ta biyu Balaraba ce, kun bai da wani yare sai Larabci. Shi yasa ake kiransa Abul Arab. Kuma daga zuriyar Annabi Ismail ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka ake kira ne baban Larabawa. Wannan zance kuma shi yake da inganci. To shi wannan Annabi Ismail alaihi salam, ɗan Annabi Ibrahim, shine wanda Allah ya umurci Ibrahimu ya yanka shi. Ya yi maholki har sau uku, ya kuma gaya ma ɗan, na hayi maholki, kuma maholkin annabawa gaskiya ne. Ya ce, ya abati if'al ma tu'mar satajiduni.
يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا نراك من المحسنين.
Na'am. To shine Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya hikaito muna abin da shi Annabi Ismail alaihi salam ya faɗa ma baban da ya gaya masa yayi maholkin yana yanka shi. Ya gaya masa ya ce, ya abati if'al ma tu'mar, ya baba ka aikata abin da an ka umurce ka na yanka ni, satajiduni insha Allahu sabira, za ka same ni mai juriya hankuri. Wala a'si laka amra ko? Wala, to wannan dai shine mahallu shahid. Satajiduni insha Allahu min sabirina, kuma in Allah ya so za ka same ni cikin waɗanda an masu haƙuri. Wannan shine Annabi Ismail alaihi salam. Akwai ƙaulin da ake cewa Annabi Ishaq shine aka yanka. An yi saɓani, amma dai zance wanda ya fi shahara cewa dai Annabi Ismail alaihi salam shine aka yanka, ba Ishaqa ba. Domin Annabi Ishaqa Yahudawa ne suke cewa shine aka yanka, saboda suna son su kushe Annabi Ismail alaihi salam, tunda shi Annabi Ismail daga Larabawa ne, Annabi Ishaqa kuma daga zuriyar Bani Isra'ila ne. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya yi umarni da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail su tsabtace ɗakin Ka'aba.
Su tsaftace masallaci mai alhorma. To wannan umarnin da an kai musu, an ɗahira baitiya, ku tsalkake ɗakina, na ana nufin alka'aba, alka'abatu sharifa, ana nufin tsalkake ɗakin Ka'aba ne, wato ɗakin Allah mai alfarma, a tsaftace shi. An ba da wannan umarni ne saboda masu ɗawafi, lillazina yadufuna bil bait, a tsaftace wannan ɗaki don masu zagayensa ga yin ɗawafi. Shi yasa Allah faɗi wannan. Na biyu, wal'akifina, Allah ya umarce su tsaftace ɗakin nan don masu itikafi, alladhina yuqimuna fihi lil ibadati, waɗanda ke zaunawa a ɗakin Ka'aba ko a masallacin harami domin itikafi. Na uku shine warruka'i sujud, a tsaftace shi saboda masu sallah, masu ruku'i suna sujada, alladhina yusalluna fihi, masu yin sallah ciki. An yi ta'abirin sallah bin ruku'i was sujud li'annahuma rukunani fiha, domin da ruku'i da sujada rukunai ne guda biyu a cikin sallah, sai an kai ta'abirin sallah da su. Wannan dalili ne da yake gwada cewa a ruku'i da sujada rukuni ne a cikin sallah, kuma sallah ba ta inganta sai da ruku'i, kuma sallah ba ta inganta sai da sujada. Hakanan a ɗa'ifina, masu ɗawafi da an kai magana, wato ibada ce ta ɗawafi wadda ba ta keɓanta kawai ga masallaci mai alhorma inda ɗakin Ka'aba yake. Babu duk duniya inda aka ɗawafi in ba ɗakin Ka'aba ba, sai dai 'yan Shi'a da suka yi nasu ɗakin Ka'aba. 'Yan Shi'a sun yi nasu ɗakin Ka'aba da suke ɗawafi, amma dai a musulunci ba wani ɗaki sai ɗakin Ka'aba. Inna awwala baitin wudi'a linnas.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مبارك وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Na'am, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce inna awwala baitin wudi'a linnas, lalle horkon ɗaki na ibada da an ka aje mu mutane a doron duniya, lallazi bi Bakkata, wannan na da Makka. Makka ana ce mata Bakka, inda wannan shine farkon ɗaki a duniya. Shi yasa wasu malamai suke bayanin cewa asalin duniya gulbi ne gaba ɗaya, teku ce duka, har masallacin Sultan Dasuki duk teku ce, babu ƙasa. Da Ubangiji ya yi nuhin ya halicci duniyar da ƙasa, to a nan inda ɗakin Ka'aba yake, a nan an ka fara tsirar da dutse da ƙasa, sannan an ka ja duwatsu da ƙasa suka mamaye duk inda sun ka mamaye cikin duniya. Sauran wurare an ka basu teku. Yanzu da ke hawo mota kika tafi Legas, ki kai bakin teku, to ke kai ƙarshen duniya. Saboda da ke yi kudu, to babu wani gari can sai dai ƙudurar Allah. Kuma teku ta gata nan, ba wanda ya taɓa ganin bangon duniya. To nan Makka nan ne farkon duniya, nan kuma ne tsakiyar duniya. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya haɗu shi ne ɗaki na farko da an ka aje. Man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shiga inda ɗakin Ka'aba yake to ya zama amintacce komi laihinsa. Walillahi ala nas hijjil baiti man istata'a ilaihi sabila. Allah ya wajabta ma mutane musulmi su ziyarci ɗakin Allah, su yi aikin hajji ga wanda ya samu ikon yin haka. Iko ya tattara abubuwa da yawa. Kina da dukiyar da za ta kai ki, ba sai ke yi bara ba. Kina da ƙoshin lahiya da zai sa ki ta yi aikin hajji, ba sai ke ta gayyara ba. Kina da aminci ga hanya, babu tashin hankalin da zai hana yanki da nafin, ko ba haka ba? Kina da guzuri wanda zai kai ki. To wannan an wajabta aikin hajji gare ki, sai ki take aikin hajji. An lura da wannan ko? To wannan shine ɗakin Allah. To shine an kace a tsalkake shi, a tsaftace shi don masu yin ɗawafi a ciki.
Da masu itikafi a ciki da masu ruku'i a ciki suna ta sallah. Don haka Allah Ubangiji ya ce a tsaftace wannan wuri. Idan an ce wurin da za ki sallah ki tsaftace shi, min babi aula gangar jikinki ki tsaftace ta. Ko ga hankali, a ce wurin da kike sallah ya zamo mai tsalki, mai tsafta, to lallai jikinki ya kasance mai tsafta, tufan jikinki ya kasance mai tsafta. Wannan shine mafhumu muwafaqa na aya. Aya ta yi magana a tsaftace ɗakin Allah don wa? Don masu ɗawafi. Don wa? Don masu itikafi. Don wa? Don masu sallah. To ashe da masu ɗawafi da masu itikafi da masu sallah, jikinsu ya zamo mai tsafta, mai tsalki, tuwahin da suke saye da su zama masu tsafta, masu tsalki. Daga cikin fa'ida da muka samu, za mu gani cewa akwai falala game da ɗaki mai alhorma. Falala guda biyu. Musabatan linnas, Allah ya ce ya sanya ɗakin nan ya zama matattaran mutane, inda in an zo kullum kuma ana shauƙin a sake dawowa. Wa amnan, falala ta biyu, Allah ya sa aminci wurin ɗakin Ka'aba. Komi laihin mai laihi in ya zo wurin nan, Allah ya amintar da shi, kuma Allah ya ce duk musulmi su ba shi kariya da aminci, ka a taɓa shi. Haka nan daga cikin falalar da za mu samu a wannan aya, za mu ga yadda rahamar Ubangiji ta bayyana da Allah ya sanya ɗakin Ka'aba ya zomo aminci ga mutane, cewa kuma mutane kullum suna shauƙi da gurin su koma. Duk wadda ta je aikin hajji cikinku, yanzu na magana gada nake, tana gurin a ce ta sake komawa. Wannan ba ƙaramar falala ba ce. Wato idan muka duba, za mu gani cewa hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi izini ga Annabi sallallahu alaihi wasallam fatahu Makka, wani ɗan lokaci ne takaitacce an ka ba shi dama ya yaƙi garin Makka na 'yan awoyi. Kuma daga lokacin da wannan Allah Ubangiji ya ɗauke, ya mayar da Makka cikin matsayinta na daraja, cewa ba a yaƙin garin Makka jama'a. Tunda Allah ya halicci duniya ba a yaƙi Makka ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kaɗai an ka ba dama fatahu Makka, aka ce shi yaƙe su ko shi yini ɗaya. Aka gama, aka gama, shi kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kuma Makka ta koma ga alhormar da take da ita tun ta asali. Da can ba a yaƙe ta ba, da nan kuma har duniya tashi ba a yaƙin Makka. Ko da kun ji an ce an yaƙi Saudi Arabia, to ba Makka aka yaƙi ba, sai dai wani sansani da wasu garuruwa da ake waye da garin Makka, irin su Riyadh da sauransu, su Jidda, to duk ana iya kai musu farmaki. Amma ita kan Makka, Allah ya bata tsaro da kariya, mala'iku na nan suna gadin garin Makka, kowa ba isa shi yaƙe ta ba. Allahu akbar. Haka nan daga cikin fa'idar da za mu samu ga wannan aya, wato ya kamata ga kowane bagire, wato da mutane suke yin ibada gare shi, ya zama yana da aminci. Yanzu ga masallacin nan, ya kamata a ce masallacin yana da aminci. Aminci. Yan hizba ba su riƙa sanda, ba su riƙa yuka, ba su riƙa adda. Ke ma da ki zo wurin karatu ba ki riƙo yuka, ba ki riƙo sanda. To haka ka'idar musulunci take. Duk wuraren ibada ya kamata a ce suna da irin wannan aminci. Sai a inda an ka samu tangarɗa, to shari'a ta yadda a riƙa makami don a ba da kariya ga mutane. Yanzu tafsirin ga da muke yi a wasu jihohi a Najeriya, ba a isa a tara ko a haka a yi musu karatu ba, sai an sa jami'an tsaro can ga titi da bindigogi, can haka da bindigogi, can haka da bindigogi, nan bakin ƙofar masallaci da bindiga sun hake. In za ki shigowa sai an caje ki, an hohoke ku in ba ta shakko ban ba. Ubangiji Allah ka ɗauke mana waɗannan bala'o'in. In ba irin wannan ba, to lallai abin da ya kamata duk wuraren ibada ya zamo suna da irin wannan aminci. Haka nan daga cikin fa'idar da muka samu, mun samu fa'idar riƙon wato maƙama Ibrahim wurin sallah. Wattakhizu min maqami Ibrahim musalla. Ku riƙi Maƙama Ibrahim wurin sallah. Tunda umarni ne an ka bayar, ku riƙi maƙama Ibrahim wurin sallah, to malamai na ce akan wajibci ne. Duk wanda ta yi ɗawafin ɗakin Allah kewaya bakwai, to inda ki ƙare ɗawafin ki na bakwai, da nan inda ki ƙare nan dama gare ki zaki ga maƙama Ibrahim an sa ta cikin wani, me zan ce, an sa ta cikin wani keji, an sa ta cikin wani keji inda zaki leƙa zaki ga alama ƙawahu sun fita ga wannan dutse. Wannan shine maƙama Ibrahim. Sai ki ja baya gare ta, ta yi miki kamar sitira, sai ɗai ki nafila raka'a biyu. Malamai a yau sun yi fatawa, duk wadda ta zo za ta yin raka'atai dawaf inda maƙama Ibrahim, ki je ki duka, wani ƙato majiyi ƙarhi ya ta tsallake ki, shi dangware miki waya, ki samu matsala, ko shi kaɗa ƙawa ta bisa kafaɗarki, ko ba haka ba, ko ya tunkuɗe ki, ki tulluba tsullu kina sallah. To an ce dukkan farfajiyar ɗawafi ko ina ki samu ki yi nafila ya inganta, ba dole sai saiti da maƙama Ibrahim ɗin ba, ba dole sai nan ba. Alal haƙiƙa mutum bai gane haka nan sai ya zo ɗawaful ifada. Ɗawaful ifada shine ɗawafin da an malalo daga Arfa gaba, daga Mina gaba ɗaya ranar sallah. Nan na aka ɗawafi mai haɗari, wasu ma suna haɗuwa da ajalinsu. To a irin wannan yanayi za ki gane cewa lallai maƙama Ibrahim yin sallah wurin ga akwai wahala, don sai an samu wasu majiya ƙarhi sun tattare matansu su yi samu su yi sallah wurin. In ba haka ba za a murƙushe su. To ke kake wahala kanki ga irin wannan, ki ja gehe ki yi sallar ki nafila raka'a biyu ki ta yaki, babu tsanani ga addini. An lura da wannan ko? Idan muka duba wannan aya za mu ga akwai wata fa'ida daga Allah subhanahu wata'ala da ya tabbatar mana da ita. Allah yana yin sakamako ga aiki. Al'amil bi aksara min amalihi. Allah yana yi ma mutum sakamako ga aikinsa sama ga aikinsa. Aiki ɗan kaɗan, Allah ya ba da lada mai ɗimbin yawa. Gashi Annabi Ibrahim, Allah ya jarrabe shi da wani aiki da wasu kalmomi, ya ci jarabawan nan, ga irin sakamakon da Allah ya yi mai da waɗannan kalmomi ɗin. Sai Allah ya ce, "Inni ja'iluka linnasi imama," zan saka shugaba ga mutane, shikenan. Kaga wannan ba ƙaramin falala ba ce. Ya ce, "Wa min zurriyati," ya Allah, da hadda zuriyata a sa su. Allah ya ce, "A to la yanalu ahdi zalimin," a zalimi kan ba zai gamu da wannan falala ɗin tawa ba, amma duk wanda ba a zalimi ba cikin zuriyar ka zan sa shi. Haka nan cikin falalar mun ka samu, mun fahimci musulunci yana buƙata a tsabtace wuraren ibada. Tunda Allah ya ce, "Wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila an ɗahira baitiya." Mu riƙe alƙawali ga Annabi Ibrahim da Annabi Isma'ila, ku biyun nan ku tsalkake mini ɗakina na Ka'aba da nan masallacin harami gaba ɗaya. Shi yasa duk wanda ta zo Makka cikin ku ta ga yadda hukumar Saudiya take yin tsafta ga wannan wuri. Cikin aikin da hukumar Saudiya take yi a Makka, ina ganin babu kamar tsaftace ɗakin masallaci mai alhorma. Yanzu yanzu nan ko minti 10 ba a yi, yanzu kuna ganin ana cewa yalla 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 ya haj, yalla yalla yalla, sai ɗaya a tunkuɗo muku abin mofin ɗin nan na chemical, sai ki ga wajen mutum 10, kowa da irin mofan nan ta zamani, su tunkuɗo da gudu a kora waɗannan ruwan, a yi a tai da su. Wasu na can baya wajen mutum 10 su tunkuɗo su wuce, ku dawo ku zauna. Ba a kuma minti 30, wasu kuma sun sake shekowa da nasu ruwa suna yalla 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 ya haj, ku jaye, gafara gafara, su sheko da gudu da abin mofa ɗinsu suna tunkuɗe ruwan nan. Yanzu su goge wurin kamar wato ya yi awa da gogewa. Hakika suna riko da tsafta. Ba ni mantawa, wata rana mun zo muna ɗawafin ɗakin Allah. Na san wani boka ne ya ce mai in ya zo wurin ɗawafi ya yi zawo. Wallahi muna cikin ɗawafi kawai sai ɗaya an kai masu inna lillahi, masu maganganu, masu an kai cirko cirko. Sai nake ce, "Lafiya, me ke faruwa can gaba? Lafiya?" Sai aka ce ai wani abu ne ke faruwa. Na aza ko wani ya faɗi ya mutu ko wani abu mai kama da haka. A'a, wai ashe wani na ya hesa zawo.
Wani na ya hesa mutane zawo. Haka ɗaya ya jaye buje ne na zane da ya ɗaura, kawai sai ya botso ya hesa zawo. Zawo fa, na san wance mai an kai in ya zawo yana kuɗi inda ɗakin Allah. Nan da nan, nan da nan masu wankin masallacin nan, nan da nan, nan da nan, kahin mu mu isa kusa ga wurin, su har sun iso, tunda suna nan, nan da nan har sun iso. Masu kwakwashe wannan zawon a tattare shi, a tattare shi, masu mofin nan da nan an kai mofin, nan da nan har turare sai da an kasa. Allahu akbar! Kai, na jinjina musu, suna aiki, Allah ya saka da alheri. To wannan shine daga cikin abin da za mu ƙara fa'idantuwa da shi game da abin da ya shahi wato tsafta ga wuraren ibada. Za mu ga Allah maɗaukin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu innamal mushrikuna najasun.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم.
Da kyau Allah ramma, jazakumullahu khaira. Wato idan ana magana dangane da tsalki, ana magana akan tsalki ma'anawi, ana magana akan tsalki hissi. Tsalki hissi shine kamar boli, tutu, ko ba haka ba? Ana iya taɓa shi, gashi ana iya ganin sa. Tsalki ma'anawi shine tsalki na imani, tsalki na imani. Shi yasa kahiri bai taɓa Qur'ani, amma mai imani yana taɓa Qur'ani, sai dai inda yake da janaba an ka ce kai ya taɓa Qur'ani sai ya yi wanka. Amma jinin haila ko jinin biki wannan bai hana taɓa Qur'ani. To shi ne Allah Ubangiji ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, innamal mushrikuna najasun, lalle lalle mushrikai najasa ne. Wannan najasa hissiyun la ma'anawiyun, ga ma'ana mushrikai najasa ne, don mushriki zai iya shi wanka ya sa turare, ko ba haka ba? To amma najasa ne ga ma'ana, najasa ne. Allah ya ce kada ya kusanci masallaci mai alhorma. Shi yasa Makka kahiri bai shigarta. In dai kahiri ne tabbatacce, ba a bari ya shiga Makka, ba a bari ya shiga Madina. Sai dai wanda ya shiga burtu ya ce shi musulmi ne, yana abubuwa ne na shirka, to wannan shi da Allah, wannan shi da Allah. Amma dai wanda ya hito tintirin kahiri, an ka san kuma kahirin ne, to musulunci ya haramta a bari ya shiga garin Makka ko Madina, ba a bari. An gane wannan ko? To da wannan za ku iya gane irin yadda musulunci yake buƙatar tsabtace wuraren ibada. Ko gidanki ki keɓe wurin da kike yin sallah, ki kula da tsaftarsa. Ba daidai ba ne ki ɗora barin yara na hesa miki hitsari kina ta waman mofin. A'a, ki hana su zuwa wurin su gane addini yana da kima. Ya kamata a gidanki kina da hijabin da kike sallah da shi, ba hijabin da kike ɗauka yaro ki goya ki je anguwa ba, ki je makaranta, ki je wurin tafsiri, ya hesa miki boli, ya yi kaza, kina wankewa, kina sallah da shi. Inda kina da hali, ya kamata a ce kina da suturar ki ta sallah a gida, ke aje ta don sallah kadai. In mijin kina da hali, ki ce mai gida, kai min suturar sallah, yi min doguwar taguwa sai ta ja ga ƙasa, hannuwa sai sun kai ga 'yan yatsun harutta, ko ba haka ba? Sai ki samu wani hijabi ki aza sama, in ki yi sallah ki kare ki cire ki sarkahe, saboda ki girmama addinin ki, ki girmama ibada ki, ki girmama tsalki. Haka Islam yake buƙata. Haka nan daga cikin fa'idar da za mu iya samu, za mu iya samun fa'ida cewa wato tsalkin tuwahi yana da alaƙa da ibadanmu, wadda duk tuhanta bai da tsalki, in ta yi sallah ba ta da sallah. To a nan menene hukuncin mata da ta goya ɗanta da pampas, yana goye gabanta tana sallah, sai ta ja ce ya hesa zawo yana gabanta, me hukunci? Ga ta goye da tutu tana sallah, a hiya ma'azura amla? Eh, tana da rangwame ko ba ta da? Gaskiya malamai sun yi ta tattauna magana game da wannan matsala. Wasu na ganin tunda abin a kimshe shike, a dunkule yake, To sai a yi mai hukunci kamar tutu da ke cikin cikin mutum, ko ba haka ba? Wannan yaro kawai shikenan dai tana da babin lalura. Wasu kuma na ganin a'a, ya kamata a ce aje yaron ta yi ibadar ta cikin kamala. Wallahu ta'ala ya alam. Yana daga cikin abin da malamai sun ka faɗi cewa ɗawafin ɗakin Allah ba a yi ne sai a cikin masallacin harami. A cikin masallacin harami na ɗakin Ka'aba yake. Don haka yanzu mutum mai zakkawa wannan masallaci ya ce kai, ana zagayen ɗakin Ka'aba kewaya bakwai, to bari in zagayo masallacin ga kewaya bakwai. Wallah ba ibada kika yi ba, laihi ma kin yi. Inda kaɗai ake yin wannan a samu lada shine a masallacin harami na Makka inda Ka'aba take. Za mu ga cewa akwai wata falala game da ibada dangane da ɗawafi da itikafi da ruku'i da sujada na sallah. Za mu gani cewa daga cikin falalar da muka samu, wato ina ganin ko gashi Allah ran na gwada lokaci yayi, kuma ina ganin gashi mun zo daidai gabar da ya kamata a ce mun kwana gare ta, sai dai ban ga tambayoyinku ba. In ku rubuta tambayoyi na a kawo su. Ina tambayoyi? A nan za mu tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. In mun zo sai mu.